Za mu gabatar da ɗan game ne haka saboda nishaɗi da a ranar maulidin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka a cikin game ɗin muna buƙatar mutum 10 waɗanda suka san suna da kaifin basira, sannan kuma sun ƙware a wajen Hausa. Saboda za a yi tambayoyi ne nan, tambayoyin da suke buƙatar sakan 10 kafin ka amsa su. Saboda haka muna buƙatar mutum 10 matasa haka. Maza biyar, mata biyar ba. Wan zaɓo. Abu da fito.
To ko ba masu kaifin basira ne? To kuma
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
To ku tsaya daga nan.
Za mu fara da sistoci da ko burazu? Fara da burazu? To shi ke. Za mu fara da kanka. Kawo ta. Cikin tambayoyin mu akwai lambobi guda biyar. Za ka zaɓi guda ɗaya. Ka gane? Lamba ta nawa ka zaɓa? Ka zaɓi lamba ta uku? To shi kenan, zan ma tambaya. A cikin sakan 10 za ka ba mu amsa. Ka gane? Mage gaban mage baya. Kaga mage gaban mage, mage bayan mage, maguna guda nawa ne?
Maguna huɗu.
Mage gaban mage, mage bayan mage, maguna nawa ne? Maguna nawa ne? Sallu alaihi wa sallimu taslima. Maguna biyu ne. Ka tafi shida. Guda biyu ne. Allah ba buƙatar mutane su ba mu amsa, ko da mutum ya sani ya mana shiru don Allah. Na ji sistoci suna biyu ne tun kafin a zo wajen. Yawwa, sai sisters. Fatima, nawa kana kika ɗauka? Kin ɗauki namba ta biyar? In aka ce jiya Talata, gobe Alhamis, yau wace rana?
Laraba.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
A dinga yi ga.
Za ba su cewa. 1-0 ba?
1-0 kenan.
Yawwa, sai Brazil. Lamba ta nawa? Ayan ɗauki lamba ta. Lamba ta biyu? Ya sunan duniya da Hausa?
A babu da su ya.
Ya sunan duniya da Hausa?
An ce ku yi shiru, ai kuna ɓata wasan. Kai.
Ya sunan duniya da Hausa? Bara mu yi ga. Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Kun faɗi. Me kace, me kace?
Bonus.
Bonus? Duniya suna da bonus da Hausa? To shi kenan. Mun da tambayar kan sistoci. Faiza babu kenan. Wanda kika fita.
Da ita.
Ba ta mai kika ɗauka. A ba ita za ki amsawa. Ɗauki wata. Akwai wata halitta
Fa'ida.
wacce in dai ɗan adam ya ganta sai ya tafa mata, wacce halitta ce? Akwai wata halitta wacce in mutum ya ganta sai ya tafa mata, wacce halitta ce? Wacce halitta ce? Sallu alaihi wa sallimu taslima. Baki ji ba.
Har yau dai ana 1-0.
1-0 har yanzu. Sai guda su.
Ka shiga cikin kyamarar.
A sunan duniya da Hausa. Ya sunan duniya da Hausa? Ba ma son irin wannan, ka zauna kawai, ba sai ka gaya musu ba. In kana gaya musu ai yau din ba ta daɗi ba. Duniya da Hausa.
Duniya.
Ruwa ruwa.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
Kaga bayan da daga nan kuma waje ka.
Sai wace ta gaba? Wata halitta wace idan mutum ya ganta sai ya ta ce. Ake? Sai na ake tafa wa.
Kana da ƙarfi.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
Sai waye a maza? Arziki. A sunan duniya da Hausa?
Da Hausa?
Duniya da wani san Larabci ne ko? To ya sunan duniya da Hausa?
Kai kuma.
Ai kamar dai.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
Sai soji sai wa?
Kristoci.
A dinga shigowa cikin.
Waka. Akwai wata halitta wacce Allah ya halitta, idan ɗan adam ya ganta sai ya tafa mata, wacce halitta ce? Sallu alaihi wa sallimu taslima. Sauro ne. Yawwa, 2-0 ko? Sai Brazil. A canza muku tambaya? A canza? To shi kenan.
Waye zai kare mu?
Ku ƙara samu da wannan karin maganar na Hausa.
Ina zuwa na san
Cewa tun kaya bai zo ba. Tun kaya bai zo ba, Mari, zo ka amsa mana. Zo, kai da kake ba wasu amsa, zo ka amsa mana. Tun kaya bai zo ba, ƙara samu da wannan karin magana.
Ya zo tun jiya.
Tun kaya bai zo ba. Me kace? Tun kaya bai zo ba. Ba haka ba.
Magana da ƙarfi ba.
Tun kaya bai zo ba. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Sauran sistoci.
Wannan tambayar.
Tun kaya bai zo ba.
Kai, wata ka bidiyon.
Sun ƙare. Ƙarasa mana wannan. Tun kaya bai zo ba. Tun kaya bai zo ba. To wasu na duniya da Hausa? Duniya da Hausa ba? Ya sunan duniya da Hausa?
Sarari.
Sallu alaihi wa sallimu taslima. To jama'a, yanzu duk ba ku yi amsa da ƙarin magana ba? Tun kaya bai zo ba.
Ake shirin zuwansa.
Ba haka ba. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Tun kaya bai zo ba. Sallu alaihi wa sallimu taslima.
3-0, 3-0.
A'a, fa'iza ta ci.
To ƙarshen wannan karin magana shine tun kaya bai zo ba ake tanadar masa gambo. Sallu alaihi wa sallimu taslima.
Kowa ya koma ya
Allah ya saka da alheri. Mun saurari nishaɗi daga bakin Muhammad Yusuf. Allah ya saka da alheri. Bayan haka akwai tambayoyi akan jawabin babban bako wadda Allah Yusuf zai gabatar da su. Tare da bata lokaci ba, zan kira shi domin ya gabatar da wannan tambayoyi akan jawabin babban bako da muka saurara. Allah a saurara, kun ga shine dama muhimmancin tsayawa a saurari abubuwan da ake tattaunawa. Sakamakon lokacin yawanci wasu suna ta surutu, kuma ga ranar da ake da buƙatar ya kasance an yi wannan tambayoyin, wanda yake da ba a tsaya wannan surutun ba, in ta ɗauro dukkanin tambayoyin da za a yi, za a iya ba da amsarsu. Amma yanzu ina tabbatar muku da cewa an samu waɗanda za a yi tambayoyin kuma ba za su ba da amsa ba. To kaga wannan babban matsala ce. Ku bara mu gabatar da shi domin ya gabatar muku da wannan tambayoyi. Mu kwalla salati ga manzo da iyalan gidansa. La
Muhammad wa ali Muhammad. To kamar yadda aka yi a tarurrukan baya, ana rubuta tambayoyi akan jawabin da babban malamin ya yi. To in ban manta ba, muna ba da ɗari ɗari ne a sauran taruka, to yau 200 biyu ne za a bayar. Saboda haka akwai tambayoyi guda biyar. Kuma ƙa'idar tambaya inda take, mutum idan ya san zai yi, zai taso ne. Idan ya taso, ga abar alade zai buɗe, kaga daga ni sai shi. In ya buɗe sai in karanta, sai in tambaye shi.
Menene a cikin takardarsa, sai ya gaya mana amsar. Saboda haka idan akwai wanda ya shirya zai iya fitowa. Ko ba a saurari jawaban ba? A ba da daidai daidai za a dinga fitowa. Da daidai daidai za a dinga fitowa.
Maza babu? Maza babu?
Gaskiya bulazo kuna ba mu kunya. Tambayoyi da ya Abba ya gudanar an yi mana 3-0. Ai a ka'ida a wannan ina magana kawai ga bulazo suna fitowa. Su zo su ma su rama ko? Amma kuma gaskiya kar ku ba mu kunya.
Ku tsaya daga nan, daga nan.
Ko dakta, zo ka ɗauka. Ɗauki guda ɗaya. To bani.
Ku zauna mana. Kai. Kai ma na.
A cikin jawabin da malam ya yi, ya kawo wani hadisi, hadisi kudisi. Wani hadisi ne? A gyara wancan. A cikin jawabin da malam ya yi, akwai hadisin da ya faɗa akan annabi, kuma hadisin kudisi ne. Kowa ya san mene hadisi kudisi ko? To wani hadisi ne? Kuma ka zauna. To, an buɗe ɗaya. Sai wa? To, a jawabin da malam ya yi, ina ga farko farkon jawabinsa ne ko? Ya yi magana akan abin da zai faru a filin alkiyama. Menene?
Hisabi.
Eh, haka ne, ya yi maganar hisabi. To amma ina so ka ɗan mun ƙarin bayani, ka ce a filin alkiyama za a yi kaza, kaza ne zai yi kaza, su kaza su ne masu matsayi kaza, su kaza ne za su yi kaza. Da kaya haka kaji.
Ai shiru mana, ai shiru.
Annabi Muhammad, iyalan gidansa.
A ai baka ban amsa da ka ce Annabi Muhammad da iyalan gidansa me za su yi? Ka sa lasifika a bakin ka sai ka juya ka yi bayani. Ya ce ba zai iya ba. Sai wa?
Fatima.
A duk jawabin nan da aka yi ba wanda ya gane, wannan ba ka yake nuna duk ba a ji ba, kawai ba a gane ba. Wannan shine tambayoyi ne kawai guda biyar, amma har yau a rasa wanda za su amsa ko ɗaya. Ɗauki ɗaya. Eh, a ai aka buɗe tambaya, ai an ba ku amsa a rukuni, sai dai mutum ya buɗe sabuwa. Ai ba su gane. Ba ni kawo. To, wannan kuma mai sauƙi sauƙi ce ma duk wanda ya ji ta. Bayan malam ya gama jawabi, ai malam Ataki ya karɓa ko? To a jawabin da malam Ataki yake yi, ya faɗi sunan wani annabi da yake da wata baiwa. Wannan annabi ne?
Annabi Khidir.
Ai mata salawat. Muhammad wa ali Muhammad. Ta ce annabi Khidir, kuma shi ne. Saura tambaya guda biyu. Nan ma dai sistoci ne suka tawaka abin kirki. Wannan tambaya ba fa yara ba, har matasa, duk wanda yake ganin zai iya. A ba ka buɗe mun tambaya a banza ba. Ba Malam ya yi magana akan ayar da take magana akan wa taqallubuka fis sajidin, ko? To akwai imamin da ya fassara ta, wanne imami ne?
Imam Mahdi.
A'a, ba shi ba ne. Wanne imami ne?
Imam Ali.
Wanne imami ne?
Imam Hassan.
To mun gode, a koma a zauna. Sai wace tambaya? Saura tambaya ɗaya. To yanzu tambaya ɗaya ba ta amsu ba. Ina ga wani taron har iyaye za mu dinga haɗawa, su ma su dinga zuwa suna amsa tambaya. Ko ina ga iyaye za su ba abin kirki. Saura tambaya ɗaya. A jawabin malam ya yi magana akan abin da Allah ya fara halitta. Menene abin da Allah ya fara halitta?
Annabi Adamu.
Ba shi ba ne. Me Allah ya fara halitta?
Haske.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Ai gawa miki akai. Ina ji a nan ma an faɗa. Ai duk tambayar da na buɗe ta, ai kafin mutum ya zo an yi rukuni an ba shi amsa, ba zan yi ta ba. Saboda haka zan tattare kuɗaɗe na sa a jihuna. Tambaya ɗaya ba kawai aka amsa. To gaskiya akwai ƙalubale. Tambaya ɗaya a cikin tambaya biyar a jawabin da bai fi minti 30 ba, tutukan yan uwa tambaya ɗaya aka amsa. Gaskiya wannan a magana gaskiya abun kunya ne har ga Allah, kuma ni wallahi ban ji daɗi ba. Saboda haka ya kamata a ce a taron gaba gaskiya mu ga canji. A jawabin da bai fi minti 30 ba, tambaya guda biyar a amsa guda ɗaya, guda huɗu duba a amsa ba. Sai dai mu ce kawai salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.